Bahaushiyar tashar da ke tsage gaskiya komai ɗacin ta. Masu kallon mu, za ku kalli taƙaitattun labaran Matashiya TV. A yau muna Lahadi 5 ga watan Zulhijja shekara ta 1446. Bayan hijirar Manzo sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa birnin Madina, wanda ya daidai da 1 ga watan Yuni shekarar 2025 miladiya. Sunana Khadija Ahmad Tahir, ga taƙaitattun labaran. Tsohon gwamnan jihar Kaduna Malam Nasir El-Rufa'i ya bayyana cewa gazawa a shugabanci ne ya sanya Najeriya faɗawa cikin mummunan hali a yanzu. El-Rufa'i ya bayyana hakan ne a jiya Asabar a gurin bikin cikar shekaru 60 da haihuwa na tsohon gwamnan jihar Rivers Rotimi Amaechi da aka gudanar a birnin tarayya Abuja. Ya ce rashin ƙwarewa a tafiya da wato a tafiyar da salon mulki da rashin sanin abin da ya kamata ne ya kai ga Najeriya ga wannan mataki da take kai. A nan ma tsohon mataimakin shugaban ƙasa Alhaji Atiku Abubakar ya bayyana cewa gwamnatin shugaban ƙasa Bola Tinubu na amfani da talauci a matsayin makami da ke wato take sarrafa 'yan ƙasar ta. Alhaji Atiku ya bayyana hakan ne a jiya Asabar a gurin bikin ranar zagayowar haihuwar tsohon gwamnan jihar Rivers Rotimi Amaechi bisa cikarsa shekaru 60 a duniya, inda ya yi jawabi mai taken amfani da talauci a Najeriya. Ya ce gwamnatin shugaban ƙasa Bola Tinubu na yin amfani da matsalar tattalin arziki domin juya 'yan ƙasarta, yana mai bayyana hakan a matsayin amfani da talauci wanda ya sanya 'yan ƙasarsa cikin wani hali. Jam'iyyar APC a Kano ta ce za ta tattauna tare da yanke matsaya kan hukuncin da kotun ɗaukaka ƙara ta yanke a kan zaɓen ƙananan hukumomin jihar. Sakataren yaɗa labaran jam'iyyar Ahmad S. Aruwa ne ya bayyana hakan, ya ce ko kaɗan ba su ji daɗin hukuncin da kotun ɗaukaka ƙara ta yanke ba, inda ya ce bayan kammala yin nazari za su ɗauki mataki na gaba. Hukumar kiyaye afkuwar haɗurra ta ƙasa reshen jihar Kano ta tabbatar da mutuwar mutane 21 a wani haɗarin mota da ya afku ga tawagar 'yan wasannin motsa jiki a Kano a lokacin da suke kan hanyar su ta dawowa gida Kano bayan kammala gasar wasanni ta ƙasa da aka gudanar a jihar Ogun. Mai magana da yawun hukumar Abdullahi Labaran ne ya tabbatar da hakan a wata sanarwa a jiya Asabar. Ya ce lamarin ya ritsa da 'yan wasa 32, inda wasu daga cikinsu da lamarin ya ritsa da su suna kwance a asibiti suna karɓar kulawa. A nan ma hukumar bayar da agajin gaggawa ta jihar Neja NSEMA ta ce ya zuwa yanzu adadin mutanen da suka rasa rayukansu a ambaliyar ruwa da aka samu a ƙaramar hukumar Mokwa a jihar ya kai mutane 151. A wata sanarwa da babban daraktan hukumar Ibrahim Hussein ya fitar a jiya Asabar, ya ce mutane 3,018 ne suka rasa muhallansu yayin da kuma suka jikkata. Duka-duka taƙaitattun labaran kenan a madadin editan da ya tace su Abubakar Murtala Ibrahim, sai da na karanto Khadija Ahmad ta nake cewa mu wuni lafiya.